Mai girma kwamandan Hisba, Sheikh Malam Ibrahim Aminu Daurawa ya dawo aiki gadan-gadan domin tsaftace jihar Kano da ɓata garin da ke cikinta. Sa'an nan babban malamin Sheikh Ibrahim Aminu Daurawa ya umarci 'yan daudu da ɓata garin da ke cikinta, ya ba su nan da mako 2 ko su shiryu su gyara halayensu ko kuma su tattara su bar jihar. Ya samu goyon baya 100% a wajen Gwamna Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano. Sannan gwamna ya yi alwashin ko ya ɗau alƙawarin ba shi kayan aiki, sannan kuma da goya mai baya akan ayyukan da zai zartar na alheri a jihar baki ɗaya. Kar dai mu cika ku da surutu, bari bar ku ku ji ta bakin Malam Ibrahim Aminu Daurawa.
Abubuwan da aka fara ne za a ci gaba na tsaftace Kano daga ayyukan baɗala da kuma gyaran tarbiyya da kuma Hizba ta ɗauko. Insha Allah mai girma gwamna ya yi alkawari zai kawa wa Hizba kayan aiki domin ta ci gaba da wannan aiki, kuma zai ci gaba da bata support da goyon baya.
Amma a kar makallawa, an ji ka ba da sanarwar ajiye mukamin kwamandan Hizba, yanzu kuma an ji kana cewa gwamna ya ce zai ba wa hukumar Hizba kayan aiki. Kenan me hakan yake nufi?
Da haɗin kai. Eh to yanzu ai kaga tunda gwamnati dama bata karɓi zamishin da na kai ba, kuma yanzu an yi haƙuri, ko mai girma gwamna ya roƙe ni cewa in ci gaba da zuwa ofis domin a kau da shaiɗan ɗin da abubuwan da suka faru, kuma insha Allah ya alkawari zai ba Hizba cikakken haɗin kai 100%.
Kenan malam ya dawo shugabancin hukumar Hizba?
To shine dai abin da ya faru insha Allah.
A karmakallahu, wasu na ganin abubuwan da suka faru a baya kamar zai kawo cikas ga ayyukan da ita Hizba take, kamar a matsayinka na kwamanda yanzu kamar an sa maka wani takunkumi haka.
Yanzu ai ƙara ƙarfafa. Yanzu ai ba wani takunkumi, 100%, ba wani sharaɗi da aka yi cewa za mu mai da aikinmu baya, face ma an ce za a ƙarfafa mana gwiwa ne aikin ya ci gaba fiye da da. Da haka yanzu wani abu da ya faru kamar ma ya baza wa abin taki ne. Da haka waɗanda suke ganin ɗan daudu ne da karuwai da fasikai, hukumar Hizba ta ba su sati 2, wanda yake son zai tuba ya zo ya tuba. Akwai fom da muka buga sunan na tuba, za a ba mutum jari, za a koya masa sana'a, za a mai da shi garinsu in ba ɗan Kano ba ne. Wanda ko bai tuba ba, ba kuma zai ci gaba da karya doka, to kallal ƙara ya tattara kayan sai sayan da ya masa. Kano ba matattarar baɗala ba ce.
Akwai shawarwari da a baya gwamna ya bayar na yadda ita hukumar Hizba ke aiwatar da kame a aikin da take yi.
Dama ai ka san aiki abin da ake so dama a ci gaba da inganta shi. Kuma insha Allahu yanzu za mu ɗauki matakai guda huɗu domin a ƙara inganta aikin. Training ɗin su kansu ma'aikatan. Dukkan sauran jami'ai da ma'aikatu za ga ana samun irin wannan kurakuran. Kwanan nan sojoji suka yi kuskure suka jefa bam suka ƙone jama'a gaba ɗaya. Sannan za mu yi ƙoƙari mu kafa makaranta mai suna Hisba Training School, wanda za a dinga yin diploma da NCE har da digiri ma akan aikin Hisba. Sannan kuma za mu ƙara inganta aikin da ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren ƙwarewa, da za mu yi legal department, za mu yi ICT department, wanda za su dinga taimaka mana wajen bibiyar abubuwan da suke faruwa da kuma ba da shawarwari, sannan kuma da harkar doka da bin doka da oda. Insha Allah Hizba za ta ci gaba da aikin ta 100% bisa doka da oda.
To kun ji ta bakin Malam Ibrahim Aminu Daurawa. Daga ƙarshe dai babban burin Sheikh Malam Bello Yabo na jihar Sokoto ya cika. Abin da yake fata kenan malam ya koma kan kujeransa ya ci gaba da aikin Allah, tunda aikin Allah yake yi, kuma ya ɗaura inda ya tsaya. Zan bar ku da bidiyon malam ku ji ta bakinsa da fatan da yake yi da kuma umartan da su Malam Abdullah Gadon Ƙaya da yake yi da su ɗauke shi su kai shi har ofis nashi. Zan bar ku da bidiyon shi dai ku ji.
Gobe tun da sahi ina kira ga Dr. Abdallah Gadon Kaya, sannan da mataimakin kwamandan Hizba, ƙarfe 9 na safe ku tabbatar da kun yi sammako gida Aminu Daura, ku sa shi gaba ku kai shi ofis. Wannan umarni ne aka gobe ƙarfe 9 mu ji a bugo mai a ji labarin cewa Aminu Daura ya isa ofis ƙarfe 9 na safe. Don haka Mallam Aminu Daura, ka ji dai irin kiran da malamai sun kai ma tun da bakin manyan ka har ya kai ga warin ka har ya kai ga ƙananan ka waɗanda aka ƙasa gare ka. Na yi imani ba za ka zuba musu ƙasa ga fuska ba. Wannan aikin kada ka mance don Allah kake yi, in dai ba Allah ya yi ma magana ta ɓata ma rai ba, ba dalilin zai saka ba abin da haka yi don Allah saboda wani.
Kai kuma Abba Kabir, mun yi maka uzuri matsayinka na mutum, ba ma'asumi hake ga shedan ba. Don haka muna roƙon jama'a, don Allah masu zagin gwamnati su bari, ba abin zagi ciki. Masu zagi ko arashi ga Malam Aminu Daurawa su ma su bari, ba abin arashi ciki. Musulmi ne, ƴan uwan juna kuma masoya juna, mu haka mun ka sani tsakaninsu. Don haka in har wani abu ya shiga, to mu mun san aikin shedan ne. Yanzu abin da an namu kawai a turmuzu hancin shedan, gobe ƙarfe 9 na safe mu samu labarin Aminu Daurawa ya isa ofis. Muna roƙon Allah ya ƙara nisantar da mu daga shedan. Sannan shawara ga mai girma gwamna, kada ka naɗa kwamiti. Ba wani kwamiti yanzu. Aminu Daurawa ya niyya kawai, gobe su Abdallah Gadon Kai su sa shi gaba su kai shi ofis. Kwamandan Hizba yana nan.
To jama'a, jim kaɗan bayan dawowar Malam Aminu Daurawa daga aiki a hukumar Hisba, Allah ya ba su nasarar cafke 'yan daudu guda 10. Muna roƙon Allah, Allah ya taimaka, Allah ya taya shi riƙo. Sannan muna fata Allah ya sa malam ya dawo aiki gadan-gadan kenan a hukumar Hisban nan. Sannan kuma duk mai ƙoƙarin taka doka, to doka ma za ta taka shi kuma za ta yi aiki a kan shi. Muna roƙon Allah, Allah ya taya malam riƙo, Allah ya ƙara mai lafiya.